Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite my Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Wannan kisan da kuka gani, Alasan ne ya bige Bahagon Tabara cikin garin Katsina, wanda wannan damben a bayan da yin shi, shi Bahagon Tabara ya yi alfahari, ya yi rantsuwa wacce ba ta kirguwa cewa duk ranar da fa Allah ya haɗa su da Alasan, lallai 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 sai ya bige Alasan. Ya yi wannan alwashin ya fi a ƙirga, inda kwance tashi kwance tashi ya zo Sokoto, sai ga Alasan ya zo final damben mota, inda aka ce ga karen gida ga kura na ranar, ga Alasan ga Bahagon Tabara. Yayin da aka zo za a buga damben, ba zan manta ba, a Bahagon Tabara ya banye hannu, ya ɗaura hannun shi yana banyewa akan ya tsorata, an ce mai sai an bige shi insha Allah a lalace ya fi so 10, inda dai abin da ake gudu ba tsira ba, da aka shiga sai da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan Sanda ya bige shi ba tare ɓannan lokaci ba, kamar yadda kuke gani, sai da ya kwance ya gaza tashi. Wannan na farko wanda za mu fara da shi wanda Alasan ya bige shi ne Garkuwar Kurma, wanda shi ma cikin manya-manyan abokan damben Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan Sanda ne, wanda wannan damben ya bige shi ne a cikin Marabar Yanya, wanda shi kan shi Garkuwar Kurma ya dama kisan da Alasan ya yi mai a fili ɗaya, wanda a suke ɗaiɗai, wanda bayan wannan damben sun yi ta dambe ko ina, a haɗa dambencin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, amma dai kisa bai sake shiga ba. Autan Ebet shine dan dambe na biyu wanda za mu kawo muku, wanda yana cikin manya-manyan abokanan damben Alasan, wanda shi fara bige Alasan a Maraba a wannan damben da kuke gani, wanda lokacin ne shi Alasan ƙarfin shi ya ɗan fara kawowa har a gane, wanda sati ɗaya bayan hakan shi kan shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan Sanda ya rama kisan da Autan Ebbe mai dai a cikin wannan a filin na Marabar Nyanya, wanda muke ma taki gidan raba gaddama ko kuma gidan ɗaukar fansa, wanda daga nan ne dai a kowa na bige wani, amma dai Alasan ya fi tara ma Autan Ebbe kisa, wanda wannan damben da za ku gani an yi shi ne Alasan ne ya bige Autan biyar ranar bikin ajon Shagon Mada a cikin garin Kano, wanda wannan damben ma da kuke gani yanzu still shi kan shi kisa ne wanda a Alasan ya yi ma Autan biyar a cikin garin Kano, wanda Alasan ya yi ma Autan biyar munanan kisoshi ba kaɗan ba, wanda dai wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan shi kan shi wannan duka da cikin garin Kano ne, wanda idan za ku duba ta baya ma za ku ga wani bawan Allah ya aza hannun saman kai, duba da cewa wannan kisan ya yi muni, wanda hakan shi ya shige cikin ƙasa. Haka zalika dai bai ƙari nan ba, wannan damben shi kan shi an yi shi ne a cikin garin Kano, wanda dambe ne na final ɗin mota, inda Alasan ya bige shagon a Autan Ebbe, wanda damben su kai tsaye ake taka shi a ƙare, wanda a ƙasa dai yanzu Alasan ya yi ma Autan Biyar kisa bakwai, inda Autan Biyar ya yi mai kisa uku. Sai ɗan dambe na gaba shine Bakwai Gaba Bakwai Baya Bakwai, wanda matashin ɗan dambe ne wanda yanzu yake cin gajiyar shi. Alasan ya bige shi shi kan shi kamar yadda idanun kuke gani muku, wanda wannan damben an yi shi ne cikin garin Kano, wanda ba kisa ɗaya Alasan ya yi ma Bakwai ba, wanda saboda wannan kisan ma shi kan shi yana daga cikin kisan da Alasan ya yi ma Bakwai, wanda duk dai a nan ne dai a cikin garin Kano, babbar jami'ar dambe ta Najeriya. Sai kuma ɗan dambe na gaba wanda shi kan shi Alasan ya maida shi kamar hanya shine Bahagon Alka Oje, wanda wannan kisan da ya yi mai shine a cikin garin Marabar Nyanya, gidan irin tsambarewa, gidan ɗaukar fansa, gidan raba gaddama, wanda ba a nan ta tsaya ba. Alasan shi kan shi ya tara ma Bahagon Alka Oji kisa da yawa, wanda wannan kisan shi kan shi zahiri an yi shi ne da still a nan da ya cikin garin Marabar Nyanya, inda Alasan ya sake bige Autan Ebiya, wanda sai da Bahagon Alkaoji, wanda sai da ya jera mai kisa ɗaya har kisa huɗu kafin da Baya, wanda wannan kisan shine a Bahagon Alka'oje ya yi ma Alasan a cikin garin Marabaɗin dai, still a nan ne ya bige shi, wanda sati ɗaya da gama wannan damben Alasan ya nemi fansa a wurin shi Bahagon Alka'oje. Yayin da Bahagon Alka'oje ya ba shi fansa, sai ya bige Bahagon Alka'oje kamar yadda idanuwanku suke a nuna muku. Wannan a dogon ɗan Ladi Geza ne, wanda shi kan shi ya san balbalin bala'in zafin hannun Alasan, wanda an ɗauke shi ma nan dai a cikin gidan damben Marabar Nyanya. Wannan shine wannan damben ne wanda a Bahagon Alka Oji lokacin da Alasan yake kama shi yake gani kamar Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan sanda mai kaɗan, amma bai sani ba ina. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine a Aliyan Ali, wanda shi kan shi yana cikin waɗanda Alasan ya shirya ma ya jera ma kisoshi da yawa. Wannan yana ɗaya daga ciki wanda wannan kisan ba nan ya tsaya ba, wanda wannan kisan shi ma ya Alasan ne da ya bige shi dai a nan cikin garin Kano, inda ya shi dai Alan Ali Alasan alal ya mai kisa ya kai huɗu zuwa biyar yayin da bai bige Alasan ba. Shi kuma Bahagon Alka Ojir shi da Alasan yanzu suna kisa 5 ne da 1. Sai ɗan dambe na gaba shine Sabon Gundumi, wanda shi kan shi Alasan ya mai wani tsabtataccen kisa a cikin gidan damben Kano, wanda shi kan shi Sabon Gundumi a matashin ɗan wasa ne wanda yake ba da gudunmawa har yanzu nan a harkar dambe. Sai ɗan dambe na gaba kuma shine a shi dai ne din dai inda a wanda ake kira ɗan manya, wanda damben sarauta ya haɗa su da Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan sanda ranar da Alasan ya mai dukan rabani da yaro, inda ya yamuce shi ya halaka shi ya fidda shi. Sai kuma ɗan dambe na gaba wanda shi kashi yana daga cikin wayanda ke ba Alasan sauƙi wurin bigewa shine Sha'aban Baran Isa Kasa, wanda Alasan shi kan shi Sha'aban Alasan ya tara mai kisoshi da yawa, wanda shi kan shi yana daga cikin wayanda idan suka taka dambe Alasan to wani lokacin ba kasafai kisa ke yiwa ba saboda yanayin yawan gudun shi Sha'aban. Wannan yana daga cikin still shi ma kisan da daidai still a Alasan ya yi ma Sha'aban, wanda shi kan shi ya yi mai shine a cikin garin Kano kamar yadda idanuwan ku suke gane muku a halin yanzu. Sai kuma gaba still dai har yanzu ba kare ba, saboda me? Saboda wannan shi ma kisa ne wanda Alasan ya yi mai still dai a nan dai cikin garin Kano. Alasan ya jejjera mai duk wayannan kisoshin, yayin da ya Alasan ya yi mai kisa biyar, wanda shi kuma ya yi ma Alasan kisa ɗaya, shi Sha'aban Garko Sha'aban Baran Isa Kasa ɗin kenan. Sai dan na wannan dai kisan shi kan shi na Alasan Garko Bahago Shagon 'yan sanda ne, inda dai still ya sake hallaka Sha'aban Baran Isa Kasa. Sha'aban ya mai kisa ɗaya a damben da suka yi, Alasan ya mai biyar, wasu sun ce shidda, wanda duk dai wayannan hotunan suna daga cikin hotunan ɗaya kashe-kashen da shi Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan sanda ya yi mai. Wannan bai tsaya nan ba, Manu kanan Garkuwar Cindo, Alasan ya mai wani mummunan kisa mai kama da mutuwa a cikin gidan damben Kano a damben gasar miliyan 2, inda bayan da Alasan ya bige shi insha Allahu an ɗauki tsawon awa 3 zuwa 4 wanda bai dawo ba. Sai dan dambe na gaba shine a ta Aisha, wanda a Alasan ya bige shi a cikin garin Marabayanya, wanda a shine kisa ɗaya wanda Alasan ya mai, yayin da shi bai taba bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda ba. Kuma kisan nasu a damben nasu bai yawan kisa, dalili na runguma da autan Aisha ke yi, wanda bai cika tsayawa a yi dambe ba, ko kuma in ce damben shi bai cika kisa ba, saboda yanayin duk kataso za ka ga zai rungume ka ne, wanda shi ya jawo a halin yanzu wasannin shi ba kasafai suke kyawu ba, wanda damben sun shi wurare babu iyaka. Kai ba ma fa autan na Aisha ba, har shi kan shi na Aisha bai fita a hannun Alasan ba, inda wannan damben da kuke gani dambe ne wanda shi Alasan ya yi ma na Aisha wani mummunan kisa a Marabar Nyanya, wato dai kenan ya ci ubangida ya ci bara Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan sanda. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda Alasan yana daga cikin wanda Alasan ya jero makisoshin da in ba wanda ya sani ba sai an tsaya da kakuleta ko kuma ba zai ma taɓa yadda ba. To wannan da yana ɗaya daga ciki. Haka zalika wannan shi kashi kisa ne dai wanda dai shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda ya ma Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda shi kan shi ne shine duk dai anan ne cikin garin Marabar Nyanya. Abun bai tsaya nan ba, a cikin garin Ogere a Alasan ya bige Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda wani mummunan kisa, wanda kuma shi kan shi wannan kisan sai da aka daɗe ana neman ran a Garkuwar Yahayyan Tarasa. Wannan kisan ya yi muni iya muni, wanda ya yi shi ne a cikin ya mai shi ne a Lagos.
Wanda ba fa har yanzu ba a nan ta tsaya ba, saboda Alasan ya sake bige a shi garkuwar Yahaya a wani dambe na jiha da jiha wanda aka yi cikin dainan Marabar Yanya, inda Alasan yana wakiltar jihar Nasarawa ne, wanda ya ƙara bige. Sai dai shi ka shi garkuwar Yahayan Tarasa ya bige Alasan kisa ɗaya, wanda dai diddai a rai cikin wannan filin ya mai wannan kisan kamar yadda idanuwan kuke gane muku. Sai kuma a ɗan dambe na gaba shine mai gidan shi garkuwar Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa, wanda shi kashe yaƙin bai bashi ba, wanda wannan namin an buga shi ne a cikin garin a Marabar Nyanya, wanda Yahayan Tarasa yana daga cikin manyan-manyan waɗanda damben su ke kyau da Yahayan da shi da Alasan, wanda kuma ai damben an yi shi wurare da yawa. Kamar misalin wannan an yi shi ne a Dambe Warriors, inda damben da bai kisa ba, amma dai Alasan shi ya fidda Yahayan Tarasa da point, inda duk sai da ya jijjige shi ya bibbige shi. Wannan kuma an yi shi ne cikin garin Kano, wanda shi shi damben ya ɗau ƙura sosai, amma dai har aka yi damben aka ƙare, shi kan shi wannan damben bai yi kisa ba a cikin garin Kano, wato Alasan da garkuwar Yahaya, wanda shi Yahayan Tarasa, wanda ba da jimawa ba ma kwanakin baya kaɗan an yi wannan damben kuɗi cikin jihar Katsina da Alasan da garkuwar Yahayan Tarasa da shi Yahayan Tarasa, inda damben bai kisa ba, duba da cewa shi Yahaya ya yi bayani na cewa ciwon hannun shi ya tashi, inda dole dole aka tsayar da damben. Alasan ya rufe ma a shi garkuwar Yahaya da na bayansa hanya, inda wannan kisa ne wanda Alasan garkuwar Bago Shagon 'yan sanda ya yi ma aljanin Yahaya cikin garin Sokoto. Dambe ne wanda suka yi a kwata final na cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, wanda ya yi mai shine dai shi kan shi a cikin garin Sokoto kamar yadda kuke gani. Sai kuma dan dambe na gaba shine a shagon Abucin Gam, wanda wannan kisan da kuka gani Alasan ya mai wannan kisan ne a damben sarauta semi-final, inda ba tare da ɓannan lokaci ba, duba da yana cin duka shi shagon Abucin Gam, amma ranar cin duka ba ta yi amfani ba. Idan za ku diba wasu shi ƙasa ta ko ina ta mamaye ta. Sai ba kisa ɗaya ya yi mai ba, saboda wannan kisan ma shi kan shi Alasan ya yi mai ne shine duk dai ne a nan cikin garin Kano inda ya mai wannan aikin. Sai kuma ɗan dambe na gaba wanda Alasan ya bige, wanda ake kira da Ƙarfe Maci Karafa, wanda shi kan shi wannan kisan ya mai shi ne a cikin garin Kano kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya mai ba, saboda bayan wannan kisan ma Alasan Garko Babu Shagon 'yan sanda ya bige shi a cikin garin Katsina kamar yadda kuke gani, wanda shi kuma bai taɓa bige Alasan ba. Ƙarfe Maci Karafa shi ke shi ɗan dambe ne wanda daidai gwargwado a bayan nan duk wanda ya taso yana kallon dambe daidai gwargwado zai san waye shi, wanda ya ba da gudunmawa a harkar dambe, wanda cikin wannan 'yan kwanakin ne kaɗan ya ɗanye a sanyi aka ɗan rage ganin shi. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Autan Kuda, wanda shi kanshi yana daga cikin wayanda damben shi da Alasan yake kyau, amma dai shi fa Autan Kuda bai taɓa bige Alasan ba, amma Alasan ya jera mai kisa ɗaya, wanda insha Allah za su iya bugo kisa biyar, wanda ya mai shi a wurare daban-daban. Wannan kisan Alasan ya mai shi ne a cikin garin Katsina, wanda kamar yadda kuke gani damben ba an yi shuri guda a fage ɗaya ne ba, an yi dambayan wurare da yawa. Akwai wanda suke kisa, haka zalika akwai wanda ba su yi kisa ba. Wannan na garin Katsina ne wanda dai ya yi mai a cikin garin Katsina. Haka zalika shi kashi wannan dai ya sake Alasan dai ne ya sake bige shi still kuma cikin dai nan dai garin Katsina din, wanda kisa biyu kenan za a ce ya yi mai a cikin garin Katsina. Abin bai tsaya nan ba, still kuma ya sake bige shi a cikin garin Katsina ba da jimawa ba, wasu 'yan kwanaki baya kaɗan, bayan da Sangwam ya bige a shi Alasan Garko ba Shagon 'yan sanda, inda shi Alasan ya huta takaicin akan Autan Kudawa, wanda ba shi kaɗai ne fa kisan ba, hayya wannan kisan ne wanda Autan Kudawa da ya ji wuya ta yi wuya ta ko ina ya ga bai iyawa, ya neman maka shi sauƙi, inda da kan shi ya kai hannun shi ƙasa ya dafa, damben ya ƙare, saboda bai son ya ci duka biyu a bige shi kuma daga ƙarshe kuma ya ci uban duka. Abin bai tsaya nan ba, wannan ma fa kisa ne da shi dai Alasan still ya ma Autan Kudawa. Na ga muku ya mai kisa ɗaya har kisa biyar wurare daban-daban, kuma zahiri sun yi wasu dan baya wasu wurare. Alasan cikin yaƙin shi kuma ya bige a Dogon Dage, wanda a Dogon Dage har yau matashin dan dambe ne. Yanzu ma a tauraruwar tashi da ake ganin tana haskawa, inda shi tabbas a Alasan ya bige shi kamar yadda kuke gani, wanda wannan kisan ya mai shine a cikin garin Marabar Nyanya. Ba na ta tsaya ba, saboda har shi Dogon Sisko yana daga cikin abokanan damben Alasan wayanda Alasan ya bige su. Amma dai wannan damben da kuka gani an yi shi ne gidan Ale Zuma, wanda a lokacin da ƙyar Alasan ya fita, abu kiris ya rage Bahagon Sisko, Dogon Bahagon Sisko ya bige a Alasan. Alasan ya bige a Dogon Bahagon Sisko cikin garin a Kano, inda still kuma Ya buge Dogon Bahagon Cisco cikin garin Maraba, wanda Dogon Bahagon Cisco shi kan shi a damben yanzu baya buƙatar wani sai an yi mai wani tarifi ko kuma wani bayani. Duk inda dambe ke kai, yana daga cikin 'yan damben da kudu ke ji da su a wannan lokacin. Babu kisa. Sai dan dambe na gaba shine Bahagon Alkansila Babba, inda dambe na farko da suka yi da Alasa a cikin garin Katsina, da ƙyar aka karɓi Alasan saboda a dukan da Bahagon Alkansila ya zo yana mai, wanda shi shi Alasan yana daga cikin abin da ke bashi mamaki cewa Bahagon Alkansila ya riƙa shi kamar ɗan shi. Yayin da aka zo wani dambe wanda magoya bayan Gurma da suna da confidence akan cewa lalle lalle Bahagon Alkansila, duba da cewa kowa zai iya bigewa, ba ƙarya ba ne ba, wannan tabbas ne. Dambe ya haɗa su a cikin garin Marbayan ya inda ya yi ma a Bahagon Alkansila wani mummunan kisa, wanda insha Allah wannan kisa an kai awa 1 zuwa 2 ana neman ran Bahagon Alkansila, sannan can aka dace ya dawo. Wannan ma dai buge wadda ya mai ne, ko in ce fidda wadda ya mai ne a damben festival na bana, wanda shi Alasan shi ya fidda Bahagon Alkansila, wanda ba da jimawa ba ma kuma sai cikin garin Katsina sun sake wani damben ba kisa. Dan dambe na gaba wanda za mu sai muku shine Yar Mage, wanda Alasan ya bige Yar Mage. Duba da cewa Yar Mage yana da dabarun wasanni sosai ba kaɗan ba, amma dai banda wurin Alasan, don Alasan da tsalle-tsallen shi da babu duk ɗaya ne wurin Alasan, ba da lokaci ba yake bibbige shi, wanda wannan dai still yana daga cikin kisan da ya mai. Shi kuma wannan ya mai wannan kisan ne a cikin garin Kano, wanda ke nan ke nuna cewa ya bige shi cikin garin Kano kuma ya bige shi cikin a Marabar Yanya, wanda shi kanshi Yar Mage yana cewa wannan kisan suna daga cikin a kisoshin da suka bata mai rai. Sai dan dambe na gaba shine Garkuwar Dutse, wanda shi ya fara yi ma Alasan kisa biyu a damben su zuwa uku, inda da Alasan ya juyo yanzu rehe ya juye da mujiya, inda aka koma kisa 6-3, wanda duk za a yi damben za a yi wani lokaci aka yi tashi hankali. Wannan shine kisan da Alasan ya mai ba da wani jimawa bane ba, baya kaɗan, wanda shi ga shi wannan kisan ya mai garkuwar Dutse ne shi a nan cikin garin Katsina, gidan Aminu Nestan Dambe, Aminu Shagon Ɗan Auta na Katsina, mai ƙungiyar damben Katsina, nan ne ya yi mai wannan kisan, wanda bata ƙare nan ba dai. Wannan kisan shi kashi ya mai shine cikin garin Kano, wanda dai na gaya muku kisan alal akalla kisa shidda ne zuwa biyar, wanda ya shi a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya ma Garkuwar Dutse, wanda wannan lalle lalle dole a jinjina ma Alasan tanan, wanda sau da yawa suka haɗu su yi dambe ba a yi kisa ba, amma dai gaskiya a zahirin abin da ke nuna a ƙasa, damben su yana yawan kisa ba kaɗan ba, yana da wuya a taka ba a yi kisa ba. Wanda wannan kisa ne a shi kashi wanda Alasan ya yi mamanu na Garkuwar Cindo, ma na karan Garkuwar Cindo, wanda shi kan shi wannan kisan ya yi muni duk inda ake kiran munin kisa. Sai da nan gaba shine Shagon Kosilaye, wanda Alasan ya bige shi da a nan. Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda a ba wani abokin nan ben shi ɗaya shine Shagon Kosilaye, wanda a Alasan ya bige shi a cikin garin Kano, kamar yadda idanuwan ku suke ganin muku, wanda ba shi kadai ne ba, kwatsam a shi yayi damben mota da shi, inda Alasan ya sake shidda farko
wanda sai da aka turmi babu kisa, sannan aka ɗaga ranaku bayan sati 2, wanda aka dawo don ci gaba da wannan kisan, aka sake yin turmi uku babu kisa. A yayin da aka rage layi cikin turmi na farko da za a yi, Alasan Garkuwar Bago Shagon 'Yan Sanda ya hallaka Shagon Kosila, wanda ke nuna cewa kenan Alasan Garkuwar Bago Shagon 'Yan Sanda ya ma Shagon Kosila ya kisa biyu, yayin da shi kuma Shagon Kosila bai taba buge Alasan Garkuwar Bago Shagon 'Yan Sanda ba. Shi kuma dan dambe na gaba shine Dogon Sarka, wanda wannan kisa ne wanda ya mai nan dai cikin Marbar Yanya, inda Alasan duka ɗaya mai ya ƙare da shi dan bai tashi, wanda yana daga cikin wayanda ba su ba Alasan wahala gaskiya wurin kashewa. Kuma Alasan ya bige shi da mangari, wanda wannan kisa ne wanda ya mai cikin garin a diye diye gidan damben Ali Zuma, inda nan ma ya halaka shi Dogon Sarka a wannan gidan. Duba da cewa shi Dogon Sarka shi gashi babban nan ne, dole zaka jinjina ma Alasan a wannan ɓangaren. Haka zalika wannan wani kisa ne still Alasan da yayi mai a cikin gidan damben Kano, wanda shi Dogon Sarka Alasan ya jero mai kisa ɗaɗɗaya, wanda sun kai kisa biyar, wanda shi kuma bai bige Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba har yau. Abun fa bai kare nan ba, saboda Alasan ya bige garkuwar Dogon Sarka still a cikin garin Katsina, kamar da idanuwan ku ke ganin muku, wanda wannan dambe ne wanda an buga shi a cikin garin Katsina, wanda shi kan shi Alasan da ya daga ƙarshe shi ya samu nasara akan shi Dogon Sarka, ya bige shi a cikin garin Katsina. Haka zalika wannan damben ya bige shi ne a cikin garin Kano, wanda ya mai wani mugu mugun mangare, inda ya ci ƙasa ya faɗi ya gaza tashi. Wannan damben haka zalika kuma duk wanda aka yi ma a murna akan mai rasuwa. Wannan cikin 'yan damben da
Gurmaɗa wayanda sun bige Bahagon zai Alasan bai bige su ba, shine Bahagon Zayyanu, wanda wannan kisan ne da ya ma Alasan. Haka zalika wannan wani kisa ne da dai ya ma shi kanshi kuma still Alasan a cikin garin Katsina, wanda shi Bahagon Zayyanu ya jera ma Alasan kisa kisa ɗaya, kisa huɗu, wanda ya taba Alasan fansa ya kai su bakwai, takwas ko ma su 10, inda Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda dai har yanzu bai ramu ɗaya ba, inda dai har yau suna kisa huɗu ne da babu ko ɗaya shi da Bahagon da Zayyanu. Amma daga bayan nan in dambe yayi dambe, Alasan zai bige Bahagon Zayyanu. Sometimes Bahagon Zayyanu ka ce shi haraunin shi ya tashi. Dan dambe na gaba shine wanda suke buge a shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda bai bige su ba, shine Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan dogo, wanda daman yayi alwashin cewa duk wanda ya bige kan dogo sai ya bigi kan shi. To Alasan ko ya bigi kan dogo, wanda za ku gani tabbas a nan gaba, wanda ba kisa ɗaya ne fa ya mai ba. Wannan ma wancan a Katsina ne, wannan kuma ya mai shine a nan dai cikin garin Kano, wanda shi kan shi har yau shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda bai rama wannan kisan ba, wanda duk da dai ya ta neman fansa har cikin garin Sokoto, fansar da bata samu ba, an aka hana shi dambe da Bahagon Mai Takwasara, wanda maybe yana da alaƙa da cewa ba a son Alasan ya bige shi ne saboda yanayin lokaci. Yanzu an san ila Alasan zai iya bibbige shi da an taka. Sai dan dambe na gaba wanda kuma wanda wani babban abin mamaki ne, wanda ya bige Alasan, Alasan bai rama ba, shine Abba Shagon Bahagon Alka'oji, wanda ya bige shi rana guda ne da ranar da Alasan ya bige Shagon Auren Tunga a cikin garin Kano, wanda ya ba Alasan fansa, Alasan bai rama ba. Sai kuma dan dambe na gaba shine Sangom na Ka'oje, wanda shi kan shi ya bige Alasan ba da wata jimawa ba, wanda wannan Sangom na Ka'oje sai da ya alwashi akan Alasan da Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Ali Kanan Bello, wanda tabbas shi ma ya bige su. Wannan shine kisan da ya mai a cikin garin Katsina, yayin da Alasan dambe ɗaya ne aka yi ba a ƙara ba. Cikin dai yaran nan dai su ne yaran Mai Takwasara da Alasan ya bige, akwai dogon waɗanda suka bige Alasan bai rama ba, akwai Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan kisan ya mai shine a cikin garin Abuja, wanda ya ba shi fansa ya kai so biyar bai rama ba, yayin da kuma wani su watanni kaɗan biyu baya Alasan ya sake bige Alasan a cikin garin Maraba, wanda Alasan ya sake bin shi don nemo fansa a gidan damben Ali Zuma da ke diye diye ranar Ajon Dogo Mai Takwasara, wanda still dai Allah Subhanahu Wataala ya ba shi Dogon Dogo Mai Takwasara nasara, ya sake bige Alasan, inda ya cika mai kisa uku babu ko ɗaya har yau ɗin nan da nake magana da ku. Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba nan ɗaya tsaya ba cikin bige-bige shi. Idan muka dawo, ya bige Bokan Ɗan Sama'ila, wanda shi kan shi ɗan dambe ne wanda ba sai ai ma wani dogon tarifi a kan shi ba, wanda yana buga dambe har yanzu, wanda ya bige shi ne a cikin garin Kano. Dan dambe na gaba kuma sai wanda da Alasan ya bige shi ne Bahagon Dage, wanda ya ma Adamu Bahagon Dage kisa huɗu, wanda shi dai har yau babu labarin da ya zo cewa ya taɓa bige Alasan ko sau ɗaya, wanda wannan shine. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Ilele Garkuwar Mai Caji, inda shi kan shi Alasan ya bibbige shi. Wannan damben da kuke gani dambe ne na ɗaya wanda da aka ƙari Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ne shi Allah ya bawa nasara, inda ya bige Ilele Garkuwar Mai Caji, wanda ba da wata jimawa ba ma ya bige shi ran da Alƙanin Bello ya bige Garkuwar Cindo, shi ke ci Alasan ya bige Ilele Garkuwar Mai Caji a cikin gidan damben Ɓamɓarewa da ke Maraba, wato gidan ɗaukar fansa, gidan rabe gaddama na wannan lokacin. Ya yi ma a shi Ilele kisa uku, yayin da Ilele bai bige shi ba. Dan nan na gaba kuma sil wanda Alasan shi kan shi wannan da kuke gani wani kisa ne shi ma wanda Alasan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda ya yi ma Ilele Garko Mai Caji a Dambe Warriors, wanda a za ku ga cewa iya bugu ya bugu. Haka zalika kuma ke jin sauƙin bige shi kamar ruwan sanyi shine Dogon Ɗan Ladi da Geza, wanda idan za ku gani Alasan ne ya mai mummunan kisa cikin garin Diye Diye, wanda shi kuma ko a mistake bai taɓa bige Alasan ba. Sai dan nan mai na gaba shi kuma wanda za mu kawo muku shine Dan Alimbata Isaka. Alasan ya bige shi, wanda Dan Alimbata Isaka shine Alasan ya bige, wanda sunan shi ya ɗaukaka har aka fara sanin waye Alasan, wanda wannan damben ya bige shi ne a cikin garin a Gawan Bature, inda daga nan ne fa sunan Alasan ya fara watsuwa, duba da wancan lokacin shi Dan Alimbata Isaka yana cikin tsananin lokaci ne yana ci da wuta ne ya bige a Alasan ya bige shi Dan Alimbata Isaka. Haka zalika wannan wani ɗan dambe ne wanda ya ta cika baki da ya zo Maraba, wanda ake kira Dogon Ɗan Gudda, wanda ya yi alkawali, ya yi alwashi tun yana gida har ya shigo Maraba, ko ina aka tallata ya ci tabbas tabbas Alasan ya kawo shi, kuma bayan za a yi daga gidan nan ko damben farko ba za a sai ya bige Alasan, inda ina Alasan kuma dai shi dai daga ƙarshe Alasan shi ya mai kisa biyu. Sai dan na gaba shi kuma shine Biyon Sama'ila, wanda shi kan shi bai buƙatar wani bayani, wanda presently yanzu yana buga wasa.
Ya bige Autan Mamman ba da wata jimawa ba, wanda shi ma Autan Mamman ya bige shi. To Alasan ya bige biyun Sama'ila, wanda ba kisa ɗaya mai ba, ba biyu ba, kuma ba uku ba, wanda mafi yawa ya mai su ne, ko kuma in ce ma ya mai su ne cikin garin Kano. Wannan damben ba za a taɓa mantawa da shi ba, musamman Gurmaɗa a tarihi, saboda wannan dambe ne wanda Alasan ya somar da ɗan damben Gurmaɗa wanda zai kai mutum shidda. Farkon damben shi dai a Dani na Mai Takwasara shi ya zo ya kama Alasan, yayin da Alasan ya ce mai za ka tsaya mu yi wasa ba tare kana riƙe na ba. Aka yi akan a girma haka, yayin da aka kama wasa aka ci gaba da wasa, sai shi Dani ya riƙe Alasan, wanda ran Alasan ya ɓace har ya soma da wurin mutum biyar zuwa shidda rana ɗaya. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Buhari Shagon Yalo, wanda sai da Alasan ya kirgo mai kisa ɗaya, kisa biyar, wanda shi ya bige Alasan kisa ɗaya can baya, wanda da ya bige Alasan kuma bai sake bige Alasan ba, sai da Alasan ya jero mai kisa biyar bai bige shi ba, wanda wannan suna daga ciki wanda duk an yi su ne a cikin garin Maraba, wasu kuma an yi su a cikin garin Kano. Amma wayannan da kuke gani a halin yanzu na cikin garin Maraba ne, inda shi a Alasan Garkuwar Bahago Shagon 'Yan Sanda ya bige Buhari Shagon Yalo. Alasan na cikin wata jarabawa ta bige shi din da ake a wannan lokacin, wanda yake damun masoyan Jamus, wanda kwatsam sai gashi a Lagos ana tunanin zai da dambe da Dogon Dogo, amma abin sai bai zai zo da haka ba, sai gashi ya dambe da Buhari Shagon Yalo, wanda ya zama da cewa wannan kisan ya zama wani babban abin mamaki dubayan a shi Buhari Shagon Yalo, wanda ko a lissafi ba za ka taɓa kawo cewa zai bige a Alasan ba. Sai kuma dan dambe na gaba shine Shagon Audun Tunga, wanda wannan kisan da kuke gani a Alasan ya mu Shagon Audun Tunga ne shi a cikin gidan damben Sokoto lokacin na sabon budawa na Tambol dan Sokoto, inda kisan ya yi muni, wanda idan za ku dubi fuskar Shagon Audun Tunga gaba ɗaya ƙasa ce. Haka zalika wannan wani kisa ne still dai da shi Alasan ya ma Shagon Audun Tunga a nan cikin garin Kano, wanda ko dan sarauta sa ka haɗu Shagon Auren Tunga dole dole ta ba da ta sa ya ba da winning ga Alasan. Ba fa nan ta tsaya ba, saboda wannan shi kan shi wani kisa ne dai da Alasan ya ma Shagon Auren Tunga, wanda shi kan shi ya mai shi ne a can cikin garin a Kano, babbar cibiyar dambe, ko in ce babbar jami'ar dambe na gargajiya ta Najeriya, gidan Mamman Bashar Dan Liti. Sai kuma dan dambe wanda shi kan shi a Shagon Auren Tunga ya yi ma Alasan kisa ɗaya a damben final na damben da ɗan Liti ya sa na naira miliyan 2, inda kowa na da hope akan Alasan, amma Allah ikon shi Shagon Auren Tunga ya bige Alasan. Dan dambe na gaba wanda sun yi dambe alal akalla zai kai kwara 10 ko 8 da Alasan, amma har yau babu wanda ya bige wani, shine a Garkuwar Cindo, tsohon sarkin dambe, wanda sun yi dambe wannan damben wurare babu iyaka, wanda an yi su Sokoto, an yi shi Maraba, an yi shi Kano, wanda har yau dai da muke magana da ku wannan damben bai kisa ba, banda dai an riga an sa wani damben kwanan baya kaɗan a Marabar Yanya, inda ku da safiya ta waye za a zo a yi dambe, aka nemi sarkin dambe, ko da aka duba sarkin dambe ya cikawa rigarsa iska. Wannan damben shi kuma wanda kuke gani an yi shi ne shi din dai ne da shi Alasan din daga Garkuwar Cindo ne, wanda shi kan shi a cikin garin Sokoto aka yi wannan damben, wanda shi kan shi wannan damben kai tsaye ya kare duro ne, ba babu wanda ya bige wani, wanda shi kan shi wannan kuma still an yi shi dai a cikin Marabar garin Marabar Yanya, inda shi kan shi wannan damben dai shi kan shi duro ya tashi, babu wanda ya bige wani, wanda still kamo yanzu gaskiya babu wanda ya bige wani. Babban ɓannar da Alasan ya yi magurmaɗa babu kamar bige Bahagon Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara da ya yi munanan kisoshi, wanda kuma ya tara mai kisoshi da yawa, saboda ya mai kisa huɗu ne, wanda wannan yana daga cikin kisan da ya mai wanda ya buce da shi ta mangari. Haka zalika wannan gab da damben sarauta ne, inda still dai ranar damben sarauta ne still wanda a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba tare da wani ɓarnan lokaci ba ya hallaka a Dogo Mai Takwasara, wanda duk dai a na cikin garin Kano ne, wanda ba shi ne kisa na ƙarshe ba, saboda Alasan still ya bige shi a Dambe Warriors, kamar yadda idanuwan ku suke gane muku a halin yanzu, inda shi ka shi Alasan ya mai kisa huɗu, wanda daga nan ne Alasan ya rufe ƙofa ta Gurmaɗa, wanda Alasan dai matashin ɗan dambe ne wanda hayya kuma yana ba da Alasan ya halaka Dogo Mai Takwasara. Daga ƙarshe dai kuma sai da Alasan ya rufe a taro da addu'a, inda ya canye a Dogon Kyallu, wanda wannan damben shi ma an yi shi cikin garin Kano kamar yadda kuke gani, wanda kisan ya kai Kisan ya yi muni, wanda ake kira muni. Alasan fa ya riga fa ya rufe ko ina, cike da waje, gefe da tsakiya, saboda Alasan ya bige sarkin dambe mai ci yanzu, wato Ali Kanin Bello, wanda wannan ke tabbatar da babu wata ƙofa da ta rage ga Alasan. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga ina yi maku fatan alkhairi, da fatan kuma wannan faifan a zai burge ku.
Kuma zai sanya ku nishaɗi. Ina yi muku fata alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda a yanzu nan nake magana da ku, in mintoci ba da yawa ba, ko in ce bai wuce awa 1 ba, wanda labari ya same mu kuma muka gani dai kai tsaye, tabbas tabbas an yi dambe tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara shi da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda damben ya tashi a babu wanda ya bige wani. Kuma a yanayin dambe yadda ya nuna, insha Allahu Alasan bi izinillahi abubuwan da a jarabawa ta zo mai, insha Allahu takau. Da wannan nake cewa ina yi muku fatan alkhairi.